Hankalinka ya rinjayi wato rashin hankalinta, kada rashin hankalinta ya rinjayi hankalinka. Tun daga shi yanzu nan Annabi sallama ya ce na isa aqal ne, su masu tawayayyen hankali ne. Duk sanda aka ga hayaniya ta yi tsanani tsakanin mace da namiji, to a gurin namijin ne abin zargi ba matar ba. Tunda ita a hankalinta wannan abubuwan da take daidai ne, shi kuma ya san ba daidai ba ne. To abin da ya kamata ya ɗora ta akan daidai ba wato ainihin ko ce galibi in kaga ana samun matsala to wato namijin ne. So ake ka zanto mai faɗin ƙirji, ka nuna mazantaka. Yanzu muka yi maganar rujula, ba abin da ya wato zai kai har ga cewa za a yi duka ko zagi. Haƙuri shine idan mace ta tashi abubuwanta, wato ka daina kallon cewa kai ka ne mata alkirki, so da kai ma kana sa ran za ta da maka da kirki. Abin da ya kamata ka kalle ta, za ka yi mata duk abin da za ka yi mata don neman yardar Allah. Idan ta yi maka gaza, ta nuna maka gazawa, kai baka samu abin da ya kamata na isani a gunta ba, sai kai ƙoƙari ka nuna mata, kai ƙoƙari ka nusarshe da ita, kai ƙoƙari ka ɗora ta akan hanya. Sannan shi namiji har abada baya iya maganin nan mace. Mace ce kaɗai take iya maganin mace, amma namiji baya iya maganin mace. Ko da Alƙur'ani haka Allah ya nuna, da Allah ya ce an tadilla ihdahuma fatudhkira, wata qira'a ko fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Wato abin nufi in mace tsiyarta ta yi yawa, kutsancinta ya yi yawa, to ba kai ne za ka yi maganin ta ba. In kana da iko ka ƙaro wata, to za ta iya maka maganin ta. Ƙarfi baya maganin rauni. Idan ƙarfi ya danna ƙarfi, ya danna rauni, me zai faru? Barna zai yi. Amma rauni shi yake maganin rauni. Mai rauni ce za ta haɗu ta sai ta mai rauni. An gane ko? Kai kuma ƙarfinka sai kai amfani da shi wajen tsoron Allah, ka kai amfani da shi wajen mallakar kanka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa shadidu bisur'a, ka ƙarfa ba shine gurin kokawa, innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Mai ƙarfi kawai shine mai iya mallakar kansa a lokacin fushi, kuma fushin ma na inda kake da iko. A ƙato ya maka abu ka fushi, a zaka yi da shi ka haƙura, wannan kaga ba abin. Amma mace tana ƙarƙashin ka, kana da ikon kai mata duk abin da za ka yi mata, kuma ta kunno ka, ta kunno ka, ka danna wannan, to wannan shi ne kake mai ƙarfi. Amma ba ka sake ka ɗauki wato ainihin ƴar mutane kamar yadda wasu ke yi ba, a fake da cewa Allah ce wadribuhun. Ka fi Annabi sallallahu alaihi wasallam fahimtar Qur'ani ne, an ce kana khuluquhul Qur'an, amma ko daga hannunsa bai taɓa iya da mace ba sallallahu alaihi wasallama. Sai da ma ya ja kunne yake cewa ai ma akramahunna illa karim. Duk wanda kaga yana mutunta ya mace to dan mutunci ne, mai mutunci ne. Wa ma ahanahunna illa la'im. In kana neman banza shine mai wulaƙanta ya mace. Idan ta yi laifi ko idan abu ya shiga hankali ake kaiwa a musu hukunci. Ba a ce ba a yi hukunta mace ba, ana hukunta ta hukunci iri-iri. Allah jalla wa ala ya ba mu wato ainihin samfur. In imra'atun, Allah ce fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Malamai suka ce darban ghayra mubarrihin, banda dukan da zai sa rauni. An gane ko? Ai musu wa'azi. To a nan kuma yana buƙatar a ce ta san ma mai wa'azin, don wata bata san wa'azin ba. An gane ko? In ɗaliba ce ita ce wa'azin zai mata tasiri sosai, a sa ta ta karatu. Sannan ina nasiha ga dukkan wanda yake da mace, ya ƙoƙari ya koya mata karatu ko ya sa ta ta je inda za ta koya, domin karatu yana rage kaifin wasu rashin hankalin da yawa sosai da sosai. Sannan a haɗa su da aiki. In ka batta ne take sangar cewa sai ta ƙirƙiro ma shirme, amma idan tana da abubuwan yi a gida, sau da dama abin da bincike ya nuna waɗansu abubuwa da suke faruwa na lalacewar iyaye mata a tanan shaye-shaye. Mace ce an kata tana budurwa ba ta cika hankali ba, musamman sababbin unguwanni. Ya auro ta da can a gida tana da wato ba ta da hurriya mutlaqa, yanzu kuma an zo an ba ta yanci, ta ci ta ƙoshi, kuma mijin ya fita wataƙila sai dare zai dawo, wani ma ba mazaunin gari ba ne ba. Ta ci ta ƙoshi kuma tana buɗe kallon TV, tana kallo abubuwa da ake, to shikenan sai ta dinga mugun tunani, sai ta dinga mugun tunani, ta ci ta ƙoshi, banda mugun tunani ba abin da ba za ta yi. So da haka da an samu wata irin ta, tunda mace ita take biyar da mace, ta zo ta ɗora ta akan muguwar aƙida ko mugun abu, sai ga ta ɗore, sai ga mijin ma wato ainihin Wato in yana ƙoƙarin wannan anguwar fa ita ta same ta, amma sai ka ji miji yana cewa baya son ganin wance, sai ta ce wai ita ma baya son ta, saboda haka duk wanda zai raba ta da wance ita wallahi ba ruwanta da shi. Ka ji ba shi ya ƙawata unguwar, amma ta ce wai ba sai a raba ta da wance ba. Wai da kuma ya fahimci tana nuna mar abu idan tana da abin yi, musamman karatu, a sa ta hadda, a sa ta karatu, ta dinga karatu, ta zama kullum dai tana da wani aiki wanda ta san za ta yi, ba iya wato musamman hidimomin yanzu sun yi kaɗan na gida galibi. Da yaran sun taso lokacin makarantar wuni ce tana zaune ga waya, ga TV, ga waye, ta ci ta ƙoshi, ba za ta ƙirƙiro tsiya iri iri ba. To amma idan ta san tana da karatu ko wani abu, to kuma aka ɗora ta akan hanyar yawan zikiri, yawan sallah, yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kaga an yi nasara. A ƙarshe soyayya Allah jalla wa ala ne yake sa ta. Mu sani cewa ba a Allah jalla wa ala baya sanya albarka a gida in ba a ɗora shi akan bin Allah da manzansa ba. A nan ne Allah zai kawo muwafaka, kamar yadda Allah jalla wa ala game da sahabbai ya ce wa allafa baina qulubihim. Allah ya haɗa tsakanin zukatan sahabbai. Duk sahabbai sun samu ulfa, kowa yana son kowa. Me yasa? Saboda sun haɗa akan bin Allah. To babu yadda za a yi gida a haɗa shi akan saɓon Allah kuma a samu ulfa. Ko a zahiri an nuna ana son juna, so ne na buƙata. Wataƙila wani abu take so a tare da kai shine take nuna maka so da biyayya. Wataƙila wani abu kake so a tare da ita shine kake nuna mata so da tausayawa. Da zarar wannan abin ya kau a gurinka, za ka ga rashin soyayya. Ita ma in ya kau za ta ga rashin tausayi. Amma idan ya zama an ɗora ne a cikin abin da yake, tunda Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, isan ya tsakaninku ƙauna da tausayi, to kuma zai sanya ba in kuna cikin saba masa. La yunalu ma inda Allah bi ma'siyatillah. Ba a samun abin da ke wurin Allah ta hanyar saban Allah. Saboda ka ji tsoron Allah, ka zanto mai haƙuri. Duk wanda yake da iyali ji tsoron Allah, ya zanto mai haƙuri, ya ta musu nasiha, ya ta nuna musu hanyar daidai, kuma a sa musu ido, kar a bari wai dan suna da wayoyi su dinga kallon abin da su ga dama, ko jiye-jiye na rediyo, domin mafiya yawa wawayen cikinsu a cikin nan suke ɗauko abu. Wata idan ka ji wani abin da ka zo ta ce tana son wannan abin nan cikin TV ya fito fili, kuma su ma da suke a TV ƙarya suke, ba haka suke a gidajensu ba. Saboda haka mafiya yawa ma za ka tarar gidansu gida ne gidan fitina da tashin hankali, amma wawiya sai ta kalla ta ce wai ita kuma tana son mijinta ya tabbaka mata wannan. Saboda haka sai ta samu matsala. In ka ji tsoron Allah akan iyalinka, ka ɗora ta akan hanyar Allah, to Allah zai baka mafita duk abin da ya taso maka, domin Allah ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In kuka ji tsoron Allah zai ba ku marabiya da za ku dinga rabe duk matsalar da ta taso muku. Haka kuma Allah jalla wa ala ya ce, yake cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda ya ji tsoron Allah zai zama ya sanya masa mafita, sannan ta nan kuma a samu zuriya tayyiba. Muna fata Allah ya ba ku zuriya tayyiba, waɗanda suka yi a baya su ma Allah ya ba su zuriya tayyiba, wanda suke da zuriyar su ma Allah ya sa su zama tayyiba, wanda ba su da auren Allah ka ba su yadda za su yi, kuma ka ba su zuriya tayyiba. Allah jalla wa ala ka yi mana albarka. A duk wanda yake bibiyar kafafen yaɗa labarai ya san abin da yake faruwa a ƙasar Filistin na tashin hankali da musiba wanda suke wato suke ɗanɗanawa daga gurin wato Yahudawa 'yan kama wuri zauna a cikin Isra'ila. So da haka dole ne mu sa su cikin addu'o'i, Allah jalla wa ala ya ba su nasara, ya wargaza Isra'ila. Allah ya ba su nasara, Allah ya wargaza Isra'ila da dukkan magoya bayanta. Suna shan tsananin wannan ɗan abin da suka yi mai da martani suka yi. Allah jalla wa ala kuma ya gaya mana cewa faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Wanda ya muku ta'addanci ku mai musu martani da irin abin da ya muku. Allah ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. An yi izini ga wanda ake tayaka da su rama saboda an cuce su, kuma Allah yana da ikon taimaka musu. Muna roƙon Allah, Allah ka kai wa 'yan Falastini ku ɗauki, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka wargaza Isra'ila da magoya bayanta. Da fatan Allah jalla wa ala ya dace da mu. A nan da tambaya. Ya ce Allah ya saka wa malam da alkhairi, na zana jarrabawa, ina roƙon Allah baka nasara, Allah ba duk wanda suke jarrabawa nasara. Dukkan musulmi wanda suke buƙata da jarraba, Allah ka ba su nasara. Wanda suke kan karatun, Allah ka ba su nasara. Allah jalla wa ala ka ba wa ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Allah ka kawo sauƙin rayuwa, Allah ka kawo sauƙin rayuwa. Labari yana zuwa cewa an ɗan sassauta cewa abin da ake ganin cewa shi ɗaya daga cikin abin da ya kawo tsadar rayuwa akwai rufe boda ko. To yanzu an ɗan ce an ɗan sako, za a sako wasu abubuwa. Muna fata su ma Allah ya sa 'yan kasuwan su tausaya, Allah ka kawo sauƙin rayuwa. Wannan baiwa Allah, shinkafa da take damun mutane, Allah ta da angwaye suna shiga. Ba na son faɗa ne saboda kada wa'anda ba su yi aure ba su ji tsoro, an gane? Yawwa, muna fata wannan abu da ya shigo da waɗanda suke shiga a wannan lokacin kafin abubuwa su tsanani a ƙasar da abubuwa su ƙara saukowa, Allah ka sa komai da komai ya sauƙi. Allah ya ba wa kowa wato ainihin abin sai ya hore wa kowa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. الله.